Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana Nigerian, ina muna fata alheri. Yau zai yi magana akan yankin Tillabéri, zai yi magana akan ta'addancin da yake faruwa a yankin Tillabéri da sauran jihohi. Surtout jihar Tillabéri yanzu ita ce dai ta'addanci ya yi kamari. Kowa ya sani ta'addancin nan laihi mu bar azama kowa, mahukuntanmu su ne ke da laihi, babban laihi. Ba ina nuhin tun daga yanzu ba, tun zamanin Muhammadu Isu, har zamanin Bazoum, har zamanin Cani. Na hi son ƙasata akan duk wani mutum. Kuma gaskiya ce zan haɗi, ka yi analyse bisa ga magana ta, in na yi kuskure, ka ɗauki doka a kaina mutum. Yawanci mahukuntanmu ba su damu da talaka ba, kamar yadda mu talaka mu muka jayo abin da iko mahukunta ba za su damuwa da damuwanmu ba, saboda mun tsaya bisa gare su, damuwarsu ce damuwanmu. Za ka ishe ɗan Nijar damuwar shi akan leader ƙinai. Yau 'yan Nijar sun rabu kashi biyu, wasu damuwarsu Cani, wasu damuwarsu Bazoum. To ku farka. Ta'addancin da duka ake mana cikin Nijar tun zamanin Muhammadu Isu har ya zaka zamanin Bazoum, har ya zaka zamanin Cani. Wallahi gwamnati iya tashi maganin ta'addanci, wallahi cikin wata 2 ta'addanci na karewa. Zan ba ku misali da Libya. Lokacin zuwa 2015, zuwa 2015, 2014, ‘yan ta'adda sun kame wani yanki da ake ce ma Sirt, wanda sai da suka kame duka wannan ɓangare baki ɗaya, suka yi shari'a irin tasu, suka ita tasu. Zai yi muku misalin Misrata, cikin wata 3 ta magance wannan ta'addanci da komi da komi, har Turawa akwai cikinsu. Da aka kame Sirt, sai da aka ga har Turawa ga sunan, Turawan France, Turawan America, Turawan Israel, sai da aka kama su Sirt akan ta'addanci. Har jirage suna da, kuma suna da makamai wanda ake auna a halbe mutum bai shi kukan bindiga ba, wannan 'yan ta'adda. Amma Misrata cikin wata 3, Misrata ba ta yi girman Tawa ba, cikin wata 3 ta yi maganin ta'addanci. Mi Misrata ta yi? Duk wani soji da a cikin garin Misrata, duk wani soji da a ɓangaren Misrata, duk sai da aka kwashe shi aka kai shi Sirt. Ka yi tahiya da nan zuwa ce ne sai ka ga iko. Har yanzu babu ta'addanci wannan wuri. Aƙalla a ce Nijar muna da 30,000 na sojoji. A kwashe 10,000 na sojojin Nijar a kai su yankin Tillabéri, iyakan Mali da Burkina. In ka yi tahiyar kilo guda ka ishi soji, kilo guda ka ishi soji. In gani in ba a yi maganin ta'addanci, wallahi cikin wata 2 ana maganin ta'addanci. Amma an kai tsirarun sojojin da ba su wuce mutum 500 ba, ko ba su wuce 1,000 ba, sai ka yi tahiyar kilo 10, kilo 15 ba ga soji ba, kuma an ce in an yi kiransu ba su ɗaukar talho. Ko kuma a kwashe bisan mutane, in an kai kiran iko sai su nuna cewa a bari har da sahi. Ku da an ka iza koyi maganin ta'addanci. Da gwamnati ya damu da damuwar talakawa a Nijar, wallahi tun zamanin Muhammadu Isu, wallahi ba za a yi wata 3 a yi maganin ta'addanci ba. Tun zamanin Bazoum ba za a yi wata 3 a yi maganin ta'addanci ba. Tun zamanin Cani da ya kai wata 10 an ce an yi kudeta saboda ta'addanci. Sojojin Nijar mayya-mayya masu ji da kansu su ta yi hilin daga. A ida duk bayan sojoji cikin yankin Tillabéri, in gani in ba a yi maganin ta'addancin nan, wallahi cikin wata guda ta'addanci na karewa jihar Tillabéri. Amma an yi ko in kula, da ka hito ka yi magana sai a ce ba ka son CNSP. Lokacin Bazoum da ka hito ka yi magana sai a ce ɗan adawa kake. Lokacin Muhammadu Isu da ka hito ka yi magana sai a ce maka ba ka son Muhammadu Isu. Yawanci 'yan Nijar mun mai da kanmu damuwar iko ko damuwar 'yan siyasa ita a damuwarmu. Shi yasa duk wanda hau iko bai kula da talaka, saboda talaka ya zanda bai san intérêt kanshi ba. Talakan Nijar bai da agenda, bai da agenda. Yau ku diba ku gani, yau wata 10 aka yi kudeta. In mutum ya hau live, an ci amanar Bazoum, an yi ma Bazoum kaza. In mutum ya hau live, Cani, Cani, kaza kaza.
Talaka ba ka da ajanda taka ta cewa kai a yi maganin talaucin da muke yau. Ku ba gani, duk mu wace mu ne Libya, mu na ko ina cikin duniya, talauci ya hidda mu. Wani magani gwamnati ya yi muna tun zamanin samun independent na Niger? Wani magani gwamnati ya yi muna? Yau in ka yi karatu, ka yi kana da ka samu bak, ka samu diplom ɗinka, ba za a ɗauke ka aiki ba. More da lalle gwamnati ba ta iya ɗauka komi aiki, amma da an ce ana buɗe ma'aikacin nan, duk wanda hau iko ko ma kuɗi ana buɗe ma'aikacin nan, da an samu aiki cikin ƙasa. Dan ku ya kamata wannan saƙo ne ni iza wannan jiha ta Tilaberi tana cikin tashin hankali. Ya kamata a baza sojoji masu yawa. Akwai sojoji Nijar, a baza su wannan yanki su yi maganin ta'addanci. Wannan shine ya kamata. Ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya taimaka, Allah ya ɗauka ƙasar mu Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayya qayyum.